أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin nama. Amma kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking, sannan ku yi mana sharing bidiyon mu domin 'yan uwa su amfana. Nama a mafarki yana nufin dukiya idan dafaffe ne, amma idan nama ɗanye ne, to wannan yana nufin yunwa ne da cutuka. A kuma siyan nama, wato ainihin ɗanyen nama daga mahauci, to wannan masiba ne. Sannan in kai mafarkin jefaffen nama, to mutuwa ne. Sannan kuma shi ma ɗin jefaffen nama yana nuni ga giba, wato ainihin gulma kenan. Wanda ya mafarkin yana cin naman mutum, to wannan ya yi giban mutumin nan da ya ga yana cin namansa kenan. Sannan wanda ya ga yana cin ainihin naman jikinsa a mafarki, to wannan ya ci wani abu kenan daga sana'arsa ko kasuwancinsa, ainihin abin da yake na uwar kuɗi kenan. Yawwa. Sannan idan mace ta yi mafarki ta ga tana cin naman jikinta, naman karan kanta na jikinta ta ga tana ci, to wannan mafarki yana nuni ga wannan mai mafarkin ta yi zina kenan, ko za ta aikata zina. Allah ya kiyaye mu. Wanda ya mafarki ya ga yana cin ɗanyen nama, to wannan alkhairi ne zai samu. Idan kuma ya ga yana cin dafaffen nama, to wannan dukiyarsa ce za ta ƙaru. Idan kuma ya ga yana cin naman ainihin dafaffen naman tare da wani tsoho, to wannan sha'anin mai wannan mafarki zai ɗaukaka a wurin wani mai mulki insha Allahu. Wanda ya mafarki ya ga naman jikinsa ya ƙaru, to wannan yana nufin abincinsa na rayuwa zai dawo. Idan kuma mara lafiya ne shi ya wannan mafarki, to zai kuɓuta, zai samu sauƙi daga wannan cuta insha Allahu. Idan kuma ya mafarki sai ya ga naman jikinsa ya tawaya, naman jikinsa ya rage, to wannan na nuni ga tsayawar halayensa, ko zai yi rashin lafiya, ko halinsa dai harkokinsa za su tawaya, ko ababen da ya mallaka za su tawaya, ko zai samu tawaya a ainihin fataucinsa. Allah ya kiyaye. Wanda ya mafarki ya ga ainihin naman jikinsa ya ƙaru, amma yana ɗiban naman jikin nashi da ya ƙaru yana ci, yana cin naman jikin shi da ya ƙaru, to wannan na nufin mai mafarkin ya ci riba da ya samu a cikin harkokin kasuwancinsa. Jari ne saura a hannunsa, yana ya rage uwar kuɗi kenan, jari su ne suka saura a hannunsa. Idan kuma ya ga yana cin naman jikinsa amma ba ainihin wanda ya ƙarun ba, ba wanda ya ƙaru ba, naman jikin shi kawai ya ga yana ci, to wannan na nufi akwai sakaci kenan a ainihin harkokinsa. Akwai sakaci a cikin harkokin, musamman ma harkokin kasuwancinsa, yana sakaci. Yawwa. Yana sakaci a ainihin jarinsa, ko nadama ne ga wani aiki da ya aikata. Wallahu a'lam. A nan muka zo muku ƙarke daga fassarar mafarkin nama. Kada ku manta muna kawo muku fassarorinmu ne daga ainihin littattafan magabata guda uku, wanda suke a cikin akwai Ta'dilul Anam fi Ta'biril Manam, sannan akwai Muntakabul Kalam fi Tafsirul Ahlam, sannan akwai Al-Isharat fi Ilmul Ibarat. A waɗannan manya-manyan littattafai ne a cikin ilimin fassarar mafarkai, a cikinsu muke ɗebowa muna fassara muku mafarkanku. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking, ku sharing. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashen comment, wanda za mu ba ku amsa a rubuce, mu ba ku wanda za mu muku bidiyon shi mai muku insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.